Wannan shine labarin da ya tayarwa da mutane hankali a halin yanzu kuma ya zama abin tattaunawa.
To yanzu dai a cikin abubuwan da yake min na ƙuntatawar rayuwa, abu ɗaya ne ya fi girgiza ni idan na tuna shi. An kira ni waya babana ya rasu. Tun kafin ya rasu, ya hana ni in je in duba shi, an kwanta da shi a asibitin Aminu Kano.
Mahaifinki? To me yasa?
Rashin mutunci kawai. Da ƙyar Allah ya taimake ni, wata ranar Laraba ya ce kawai in shirya za mu tafi anguwa. Na ce mai to zan yi wanka, ya ce ba zan yi wanka ba. Na ɗauka kayana na saka. Muka hau mota muka tafi. Sai na gashi cikin asibiti. Sai ta yi wa an ce mai alhajin mu ne jikin shi ya matsa. Ni ne tunanin ma mutuwa a lokacin dan na fara kuka. Da muka je za mu shiga sai aka ce waye ɗan shi a ciki. Aka ce ni ce. Sai aka ce shi ba zai shiga ba. Dole sai na jikinsa ne zai je ya gansa a halin da yake ciki. Na je na duba babana. Idan sa a rufe bai magana ba. Hawaye ne kawai ke zuba a gefen idon sa. Na ce Alhaji. Bai yi magana ba sai na kama hannun shi. Sai ya riƙe hannuna. Bai buɗe idon sa ba, bai min magana ba. Da yake oxygen aka sa mai. A lokacin muka fito, duk jikina duk ya sanyi, ina ta kuka, ya ringa faɗa. Wai ai ba ni kaɗai ya haifa ba, zan zo in ɗaga wa kaina hankali. Shi yasa ya ce ba zai kawo ni ba.
Shi mijin naki wanda kuka tare da shi?
Eh.
Kuma ya ga halin da mahaifin naki yake a ciki?
An hana shi shiga ai. A lokacin sai ta yi sai in sauka in bar mai motarsa. Ba zan yi shiru ba sai na yi shiru. Muka zo gida raina ba daɗi. To a daren na kwanta ni da jikina duk ba daɗi. Daren Alhamis. Sai na mafarki babana ya mutu. Da kayan da na gan shi a jikinsa da farin riga ne haka. Ya shara. Ya mutu, wai ina tsaye ya zo ya faɗo jikina. Da na tashi hankali na a tashi na gaya masa sai cewa ba mutuwa ai ba. To daren Alhamis, daren Juma'a da asuba sai na ji waya. Waya ta yi ƙara, sai na tashi sai na ga lambar 'yar uwata ce da take a Kaduna. Sai na ɗaga, ina ɗagawa sai ta yi min, "Surayya, ashe Alhajin Zango ya mutu?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ƙulla ihu, ni ba ma san na yi ihu ba. Ya tashi yana faɗa, "Menene?" Na ce mishi rasuwa Alhaji na ya rasu. Sai ta yi kawai sai ya rufe ni da faɗa.
Kin faɗa masa cewa mahaifinki ya rasu kuma still ya ƙara rufe ki da faɗa?
Eh, sai still bayan 'yan sakanni sai ga matan yayana a can inda babana yake ta kira. "Kin san Alhaji ya rasu?"
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na ce eh, an gaya min, yanzu ina shiri zan taho. Na tashi na fara shiryawa sai ta yi wai ina zani? Na ce mai baka ji an ce Alhaji ya rasu ba? Sai ta yi ba inda zani, ban gyara gida ba.
Baki gyara gida ba. Wannan wani irin rashin imani ne da tausayi.
Wannan na tashi na share gida, na ɗauka wanke wanke na yi.
Kina wannan yanayin har kika iya ƙoƙarin yin wanke wanke?
Na wanke wanke na dawo na ce mai na gama. Sai ta yi bari sai ya gama bacci. Na ce mai ba lallai sai mun je tare da kai ba, ka bar ni in tafi. Babana ne, na yafe maka. Sai ta yi sai dai mu tafi tare. Don haka ma in duba mai kayan da zai sa, ba a kawo mai wanki ba. Na duba kayan shi duk sun yi datti. Sai ta yi ba zai je da kaya wanda ba a wanke ba. Sai dai in wanke mai. Na kuka. Na ɗauka na wanke mai.
A wannan yanayin da kike ciki na mahaifinki Allah ya masa rasuwa, ya ji cewa ya rasu kuma yake saka ki wannan irin wannan abubuwa.
Bayan na gama wanke mai kayan ya taso. Sai ta yi ai ba su fita ba ma kuma ba zai sa kaya ba goga ba.
Inna lillahi wa
Na tsugunna na ce dan Allah dan Annabi na haƙura da sai ka je, ni ko ba za ka ban kuɗin mota ba zan je. Babana ne. Sai ta in bari sai ya gama bacci.
Bacci.
Eh.
San dai a ƙarshe ƙarshe kun ji dai bayanan duka da ta yi, da kuma farko da kuma ma tsakiya. In yanke muku labarin nan da ya koma gajere. A halin yanzu dai wannan al'amari ya bar baya da kura, inda mutane kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Wasu suna ganin cewa bai kamata a hukunci da tsagi ɗaya ba tunda ba ji ta bakin mijin nata ba, tunda wataƙila ma a halin yanzu ba sa tare, saboda haka tunda yanzu an kafa mata kyamara za ta iya faɗin abubuwan ma da ba su faru ba. Ta wani tsagin kuma suka ganin cewa wataƙila ko da ma suna tare babu ma yanda za a yi aikata wannan abin. A naku tunanin masu kallon mu, me kuke ganin ya dace? Sannan kuma wannan albarkacin bakin ku kuma za ku tofa tattare da wannan abin da ya faru.